Allah ya saka wa Amdaz da alkhairi. Allah ya saka
Mai dama, assalamu alaikum. Duk wanda bai sallama ba, kutumar duru ubarsa.
Baki
Sai na faɗi gaskiya. Na rantse da girman Qur'ani, ni nan har
Ba wacce ba ai makanta waye ba a cikin
Ke kanta waye na nawa kuma ai.
Akwai wani lokaci ma da yana nan muka je mu za a yi wai shirin fim da mu. Aka je da mu aka kama hotel aka kakkama ni duk ma ban da kwakwalwar riƙe wuri. Aka zo ni da ƙawata aka haɗa mu ɗaki maza da mata, mun fi mu bakwai. A kwance a ɗaki ɗaya, sai dai ki ji laluba da ƙwarƙwala ta yawa, sai dai ke ki miƙe bacci. Aka muka yi shi a tsatsaye. Wallahi ba a saka fim sai an ce za a iskanci da kai, kuma a ɗan yi miki waya, an she miki yan kuɗaɗe, a ce ofis kaza, ofis kaza. To mu ni nan, amman abinda Abdulhamdas ya faɗi, Amdaz yake kowa ya faɗi, wallahi tallahi gaskiya ne. Karuwanci ne, da wayo da wayo ake karuwanci, a tattara 'ya'yan mutane. Fim wane ne ba mu so? Muna son fim, amma menene da naje na gani na dawo gida, sai dai aka zo aka dinga yi min dariya. Ba fim, ba uwa, ba riba, ba waya, har an she man waya an yi. In kayi din menene? A gaskiya aka faɗi. Ku dai ku ce dai wani ne ke ɓata wani, ba duka aka zama ɗaya ba. Ku gyara magana.
Ta duk musulmi mumini da ya zama baligi, mutumin kirki, yana cikin wannan faɗan. Ku sani cewa da bazan mu kuke rawa, ku sani cewa da bazan mu kuke rawa. Wallahi tallahi, ku yi maza ku janye, ku yi maza ku janye wannan faɗan, ku yi maza ku nemi wannan. Cewa billahi azim la ilaha illa huwa, rugujewan ku ya zo saboda wasu dalilai guda biyu. Zan faɗa muku wannan dalilan yanzu. Idan kuka sake kuka yi kuskure na ƙarshe, saboda wannan shine daman ku na ƙarshe, kuka bari aka ɗauki Abdullahi aka tafi da shi kotu da zimman za a tuhume shi bisa gaskiyar da ya faɗa wa maluma domin a yi gyara a kai, aka ɗauke shi aka kai shi dan fursuna, ku sani cewa billahi azim la ilaha illa huwa, bara ku iya wannan faɗan ba, tafi ƙarfin ku. Ku sani duk malamin da ke ƙasan nan yana cikin wannan faɗan. Ku tabbata duk musulmi mumini da ya zama baligi, mutumin kirki, yana cikin wannan faɗan. Ku sani cewa da bazan mu kuke rawa, ku sani cewa da bazan mu kuke rawa. Wallahi tallahi, ku yi maza ku janye, ku yi maza ku janye wannan faɗan, ku yi maza ku nemi wannan lalataccen producer tsinannen da yau wannan yaron sammaci ya janye wannan sammaci, ko kuma wallahi shine sanadiyar rugujewanku. Mai neman sana'a ya nemi sana'a, mai tafiya dandi ya nemi ya kama hanya ya tafi dandi, saboda abun naku ya riga zo ƙarshe. Kullum addu'ar da ake, Ubangijin Allah ya canza tunaninku, ku sauya, ku ci gaba da abubuwan kirki domin ku taimaki al'umma. Abun naku ba na canza bane, ana addu'a. Idan kuma ba na alkhairi bane, Ubangijin Allah ya ruguza ku. To wannan wani sula ne na idan an sauka kotu da niyyan cewa za a tuhumi wannan yaron don a ɗaure shi, billahi lazi Allahu za ku ga boren da ba ku taɓa gani ba tun da kuka zo duniya. Ku ringa sani ku ƴan uwanmu ne musulmai, ƴan uwanmu, sai sa muka fita muna muku wannan gargaɗi na ƙarshe. Ku sani ba za ku iya faɗa da ƙungiyar lauyoyin musulunci na arewacin Najeriya ba, ba za ku iya faɗa da ƙungiyar maluma na Najeriya ba, ba za ku iya faɗa da muminai da ke cikin arewacin Najeriya ba. Ku sani cewa wannan saƙo muke baku, wannan saƙo ne, wannan saƙo ne. Wallahi ku ɗauka ku rubuta a diary maganar da na faɗa muku, rugujewan ku ya zo. Ko ku janye wannan maganan, ku lalata shi, ku fito ku zo ku ba al'umma haƙuri, ku ba wa maluman ƙasar na haƙuri, ko kuma ku shiga bala'in da ba ku taɓa gani a rayuwanku ba. This is the first and last. Ku nemi diary ku rubuta. Na maimaita muku sau uku, ina mai ƙara jaddada muku cewa kuma kai ko wannan producer da kake kalubalantan gaskiya da ake faɗa, ka jira ƙarshen ka ba za ta yi kyau ba. Don idan kai mutumin kirki ne kuma kai dan halak, mutum ba zai faɗi gaskiya saboda Allah ka yanka masa sammaci ba, sai dai in kai tsinanne ne, lalatacce, mutumin banza, kuma kai ɗin nan ba dan halak ba ne. In har zaka yanka Abdullahi sammaci da zimman ya faɗi gaskiya, ina kokonto cewa kai ba dan halak ba ne, kai dan dandi ne, kai dan layi ne. Duk yanda aka yi a layi aka haife ka. Ina mai ƙara gaya maka da babban murya, kuma ka sani cewa ko da kun kori Abdullahi a Kannywood, bi iznillahi ta'ala za mu fidda babban gidauniya da za mu tara masa millions of naira domin ya kama duk sana'an da ya masa a ƙasar nan.
Fir'auna ma ba su tafi ba. Ba zai yiwu ba. Za a yi maguɗin zaɓe ka ce ban da kai. Kar ka yadda duk abin da za a baka, wallahi sai ka biya ka yi ciko. Duk abin da za a baka, haba malam. Kai bayin Allah su tafi su je tun da safe har rana kata suna kaɗa ƙuri'a, kai a je a lalata wannan ƙuri'un da kai ko a canza wannan ƙuri'un da kai, kuma ka ɗauka za ka je kai bacci.
Allah ne bai ba su dama a kaina ba kuma wallahi shahararrun manya-manyan su ne.
Bai ba su dama Mu mun san kamfanin duka. Mu sai mu faɗi kuma mun san su.
Wallahi su ne Saboda ni an ɗauke ni an tafi da ni har Jigawa mun je aiki. A za a bani wani babban role.
Amma da ke saboda ban ba da jikina ba, an yi an yi in bayar, har guduwa na dinga ina ɓuya a cikin sif. Wallahi in na yi mai ƙarya, Allah ya saka mai ranar gobe kiyama.
Ni in na mai ƙarya, Allah
Na dinga guduwa ranar, na dinga guduwa cikin sif ina ɓuya. Mutane suna meye su waɗanda su mutanen sun sani ragowar ai.
Sun san fuskar mu, mun san fuskar su.
Sun sani. Suka dinga kira, suka dinga na tafi cikin sif na ɓuya.
Gama naki da naki.
Wallahi Saboda haka a role ɗin da za a bani, za a ban wani babban role ne zan ja. Wallahi sai kashe na akai a cikin fim ɗin. Kashe na akai. Ina yin role ɗaya, scene ɗaya, scene biyu, kawai aka ce na mutu saboda ban ba da jikina ba. Ga tsinanniya ko sai ka an ce muku na fito na fito yawon ta zubar ko?
Sirrin media ya shaga
Ko an ce muku na fito yawon ta zubar? To ba tsinanniya ce ni, wallahi na san jikina. Ita ko wannan ita Daina da Allah, ki daina dariya, ba abin dariya ba ne ba wallahi.
Tsinuwa.
Ita kwa har suna aka sa mata Khadija Tsuke saboda tana tsukewa ba ta bayarwa.
Wai tsuke bindi.
Wai tsuke bindi aka sa mata wallahi.
Ko ina hana. Ranar kuwa da aka sa a wani fim da yake Allah gafurur rahimu ne.
Saboda iskanci ne ya fito da mu. Saboda iskanci ne ya fito da mu. To neman halal ni shi yasa ma gaba ɗaya na bar industry.
Kai. Wallahi an gaskiya ya faɗa.
Shi yasa gaba ɗaya saboda ba ta ba akwai wanda ya so ya fara disvirgin ɗina ba, Allah ya ɗaurai da.
Mun banta. Ba a tsoron Allah.
Akwai wanda a cikin mota in ne mai sharri shegiya nake ya in yaji ya san da shi nake.
Wai ina wani
Babban jarumi ne, babban actor ne.
Wallahi yana directing.
Babban jarumi ne kuma yana directing.
Yana producing.
Yana producing, ba abin da baya, amma wallahi shi ya so ya disvirgin ɗina ba dan Allah ya na a cikin mota.
A yanzu haka manya-manyan fina-finan da suke yawo yanzu suke tarar Akwai shi a labari na. Ya san kansa. Akwai shi ya yake da suna wannan fim din shi ma Manyan Mata yana ciki, ya san kansa. Kuma shi mai kamfanin Sirrinsu Media yake kowa ai ba ƙarya aka yi musu ba, suna kan
To ma wa'anda ma suka wakilta Amdaz ɗin sun san suna yi, sun san suna yi, shi yasa suka wakilta Amdaz suka ce ya faɗi ya faɗa.
Kuma Gaskiya ya faɗa.
Wallahi Amdaz wanda bai fasa ɗaure ka ba, kutubar uban shi. Kura uban shi wanda bai fasa ɗaure ka ba ya daɗe bai ɗaure ka ba. A ɗaure mu tare. Ba ana kantawaye kuma ana kawalci.
Fidi shiru ki jin baki wani labari.
Ana kantawaye ana kawalci.
Ban baki wani labari ba kafin lokacin da za a yi mun kan tawaye da na shiga in gaya miki ranar sai wani ba zan taɓa manta sunan shi ba. Dan sanda ne ba sai
Kai ni fa ke tsaya, ni fa har akwai fa wani me kutuma bura uba an gama raina wa yan matan fim hankali a rayuwa. Na rantse da Allah bin yake yaran mai shadda ne. Wallahi azim saboda wai haka kawai ban fa taɓa ganin shi ba ma, ni ban san shi ba fa, wai sai ma lokacin ya kira ni a waya, "Hello, ke ce Fidi?" Na ce, "Eh, ni ce." Muka gaisa, wai duk wata buƙata kike so ta rayuwa zan ɗauke miki, da ke Allah gafurur rahim ne ya dubi zuciyata, ni ba kwaɗayayya bace ba, ba mai son abin duniya bace ba, ballar da abin namiji ba. Wallahi ya ce min wai amma sai na fara mishi, sai na fara sa shi ya kawo sha'awa yake ji, in sa shi ya kawo me zan mishi, in kawo ta wayan nan meme. Kawai sai na haɗa shi da ƙanwata. Ƙanwata tana ɗagawa ta zagi gindin uwar da ya ta haife shi. Shi ma na san yana ji, ba na son in faɗi suna kuma idan aka ce idan kuma aka na rantse da Allah sai na faɗi suna.
A dama aka ci gaba da tone-tone a jiya ta sharar da Murja Ibrahim kunya. Wai ki tsaya wani
Kuma ƙarya ne Murja, ƙarya Murja ta yi, ba a haɗa mata shida a ɗaki su kwana. Ƙarya ne.
10 ma.
Wallahi har 10, har 10 a location ana haɗa wallahi su kwana a ɗaki.
A bada condom. Ana bayarwa.
Ni ban san ana bada condom ba wallahi.
A, wallahi ana
Amma confirm na san ana haɗa mata da maza su kwana a ɗaki.
A to kin manta.
Confirm na san wannan.
Sai ki ga yarinya ta gama in tana son ɗaukaka idan mahaukaciya ce sai ta mika jikinta wajen saurayi ya rungume ta su kwana a tare.
Kuma ƙarya ne, ku zo ku ce ƙarya ne.
Ƙarya aka
Da manya-manyan mawaƙan nan da jaruman nan duk kutumar durun.
Ki shiru na baki wani ƙaramin labari.
Kuma idan kun ce ƙarya, ni dai na san ƙarya ne a ce ba a san fuskata ba ko? Ƙarya ne, ƙarya ne a ce ba a san ba.
To wai waye ba
Eh, gaya musu ma nake. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne su ce ba su san fuskata ba. To kun san fuskata Firdausi Fidi. Ni ce dai, ni ce na fito kuma an muku ƙarya. Wallahi wallahi kuna haɗa mata a ɗaki.
Ai akwai kamfani, za ki ji kamfanin in gaya miki, sai ya ebi mata huɗu sai ya ce za su tafi aiki wannan garin su Buhari ne, ya sunan shi?
Daura.
Daura. Sai ya ebi kamar mata huɗu sai kyamara guda ɗaya da za a tafi da shi, ba darakta ba producer, shine darakta shine producer. Idan aka je to gida ne da shi in gaya miki a can Daura. Idan aka tashi ranar da aka sauka, wa'annan mata hudun da aka tafi da su to sun zama matansa kamar na aure na sunna. Su wa'annan matan guda uku za su yi wa ɗaya wanka, ta ci kwalliya, ta fesa turare. Idan ta fesa turare sai a yi mata lullubi, an kawo maka amaryarka darakta.
Dadi. Na rantse miki da Allah, in nai mai ƙarya, in nai masa ƙarya, Allah ya tsaida mu ranar shaida. Na rantse da la ilaha illallah Muhammad. Aka kira ni a lokacin, na ce babana ba shi da lafiya. Tsinuwa, ka ji shegiya, ni na hana ta tafiya saboda babanta ba shi da lafiya, saboda kar bakin iya. Na ce wallahi ba shi ya hana ni zuwa ba, ni na hana kaina zuwa saboda na san me yake faruwa, an gaya mun wane ne shi. Na ce ba za ni ba yin duniya. Khadija, yanzu ni zaki hana wannan abu, ba za ki bani ba, ni zaki. Na ce kutumar uba. A ranar kuwa da aka kai ni industry na fara zuwa, akwai wata waƙa da ni da Aisha na Jamu da Maryam Kinomu, mu huɗu ne mata a wakan, na siyasa ne. Shikenan, ranar ne waƙa na na farko da na je muka ci wahala da ike ban saba ba. Ana gama wakan nan, in gaya miki, na ce mai sauri nake, tsoro nake, tunda ba a san na fara ba, zan gudu gida. Sai kira na yi, ba biyar ɗin kuɗin motan zuwa ya bani ba, ba abincin ci ya bani ba, ba abin da ya bani. Sai cewa yi, an gaya miki zan saki waƙa a banza ne ba tare da kin biya ni ba? Ai dole sai kin sa ni na kawo, don haka a ina za mu haɗu? Tun daga ranar na watsa tsinan ne da ike nema ba ni da mutunci.
Kuma ko abin da ba sa la'akari da shi, ba sa jin kunya. Kwata-kwata ba sa jin kunya, kawai su fito su gaya miki straight forward abin da yake za musu, su ba wani abu ba ne ba. Za su fito su gaya miki ne, eh, abu kaza yana damuna, ya za a yi ki magance mun? Ba kunya, ba sa tunanin sun haifa, ba sa tunanin wata ran za a yi wa in Allah ya yarda duk wanda ya sanadiyar lalata 'yar wata, insha Allah sai an wata shi. Ni fa ke akwai aikin da muka je Jigawan ne ko muka je aikin ke duniya, muka haɗu da wani, idan ya ce ƙarya ne ya fito.
Ke, kun san wani abu? A sirrin boyen nan ma me ba a yi ba sirrin boyen nan.
Muka haɗu da wani ya dinga cewa ya bi min malamai sun ce min zan ɗaukaka, duk malamin ya je min Katsina, ya je min Nijar.
Wannan matan ita ne ta karɓo kwangilan wargaza Arewa. Sunan ta Kaltum Aluba Jitami, yar Jigawa State ne, Kiyawa Local Government. Saboda kullum a shafinta na Jaruma Hausa TV ba abin da ke wallafawa sai tana so ta nuna ma duniya Dan Fodiyo dan ta'adda ne, Dan Fodiyo bai da amana, ya zalunci Hausawa. Kullum abin da ke wallafawa a shafinta kenan. To bincike ya nuna mana da ba a san waye ba, yanzu an gano wace ce ita. Sannan kuma ga irin abin da ke wallafa, ya kamata mutane ku farga ku san wane ne ita. Saboda babu yadda da ai a rinka rusa mu muna jan baki muna yin shiru. Wa irin wa'annan mutanen da kuke gani su ne, irin wa'annan mutanen da kuke gani su ne suke wargaza Arewa ta bayan fage. Irin wa'annan mutanen da kuke gani su ne suke wargaza Arewa ta bayan fage. Sannan suna amfani da wata dama guda ɗaya, wannan tashin hankalin da muke fama da shi na kidnapping ɗin nan, suna amfani da wannan daman domin su ƙara rusa yankin Arewa. Saboda ya kamata jama'a ku farka ku san waye wannan baiwa Allah, sannan kuma meye manufansu. Ya kamata manyan mu su tashi tsaye akan wannan baiwa Allah. Kafin mu farga, na rantse da Allah za su mana illa. Dan babu yadda da ai mutum ya fito yana zagin Usman Dan Fodiyo da sarkin musulmai da manya-manyan 'yan Arewa, ya ce kuma da a zauna lafiya. So ya kamata jama'a mu san me muke. Na ku Dan Fone.
Za a daina wasan Hausa a jihar Kano gaba ɗaya, sai an shekara 40 ba a gyara bannan da suka yi ba. A samu wani shirjejen ƙato, a samu wata don ƙareriya nonon ana kaɗa kwankwaso ana girgiza, kai kuma kayi kuli a gaban talabijin. Ai kaga da uwarka ce take rawa ba za ka kalla ba. A ce gyata maka ce take. Wallahi yanzu da wani zai ganka ya ce ai na ga gyata maka tana ta rawa a talabijin, faɗa ba. Ai kaga da sai ka ce wallahi rawa take yi. Yanzu da wani zai ganka ya ce wani ya gida, ashe yaka fim take, faɗa za a yi. Duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna, aiki ala gafata.
Saboda hakan nan 'yan Kwankwasiya, in kun ji haushi na, ku ji haushin kanku. Jarraba ne kuka samu, kun rusa dukiyar mutane, kun rusa su, ba za su daga hannu ba, daga hannu suke addu'a shi dai Allah da sa ku yi wannan kuskuren, ga haƙƙin ku kuki nema. Kuma wallahi kaga wannan hukuncin, ko an je court of appeal zai wahala su ci nasara. Kusa da ka san dalilin da yasa zai wahala su ci nasara? Saboda ita court of appeal ba a baka dama shirmen da kai da ko haƙƙin ka da ka nema a baka dama ka sake nema, an wuce wannan. Su kawai abin da su nema, alƙalan nan sun yi daidai ko ba su yi daidai ba. Amma yanzu a ce a'a, yanzu ku ce mu ma bari mu je can mu roƙa su ma a bincika akwati, su ma a ciro nasu, babu wannan. Ko kuma yanzu a roƙi ma'aikatan INEC ya je ce na yarda da wannan kuru, babu wannan, ya wuce muku, dama ne ta wuce. Kawai illa iyaka hukuncin da alƙalan suka yi, sun yi shi daidai ko ba daidai ba, abin da duwa kenan. Yasa ba baya ɗaukar lokaci, review ne kawai da su yi, review ne.
Sawwaka.
Biyo ta. To in fa an haka talakawa ga bango, abinda zai biyo wa baya shine ɗaukar doka ga hannu, wanda ba mu fata. Amma tsakani da Allah, gwamnatin Najeriya abubuwan da ta kai yanzu shina nuna cewa mustaqbal na 'yan Najeriya akwai matsala, ana iya samun barkewar yaƙi arewacin Najeriya. Ina ishara da abubuwan da ka faruwa na shari'o'i. Abinda ya kamata ku fahimta, alƙalai Najeriya, alƙalai, manyan alƙalai Najeriya sun zama yaren 'yan siyasa. Mika nuna haka? Daga cikin abin da ka ishara ga wannan magana, ku diba babban alƙalin babban kotun Najeriya, Supreme Court, kotun Allah ya isa. In ba ku manta ba, shekaran jiya ranar Alhamis akwai wani taro da an kai, sai gashi yana taro da wasu jigajigan 'yan siyasa waɗanda suke fadar shugaban ƙasa, su ne 'yan gaba-gaba. Tsakaninku da Allah, me zai hana 'yan an ka amshe ma wani jiha tai yayi zaton cewa an zalunce shi? Ba zai yi alƙalin da zai yi ma hukunci kuma ka gane shi tare da wanda ka jayayya da kai ba. Akwai matsala ko ba matsala? To wannan yana cikin abin da ya kamata hukumomi su gyara, kuma duk mai lahiyayyen hankali.
Assalamu alaikum jama'a. Za mu yi magana akan abin da Murja ta ce ne. So a gaskiya Murja, abin da kika faɗa bai kyauta ba. Wai ki ce ana ba da condom a gurin location ko? Wani furicin da kike za fa a tashe ki gaban Allah, ba fa a gaban ki akai ba. Ba ki gani da idon ki ba. Kawai creating kika yi don ki samu followers. To ki tuna fa akwai Allah fa. Za a tayar da ki ranar gobe kiyama a ce ya akai. Bai kamata ki dinga irin wannan ba. Sannan ki dinga yin abu na hankali. Wani abin in kika yi fa za ki haihu kuma 'ya'yanki za su gani, kuma in kika mutu za a riƙa da miki da shi a kabari. Bismillah.
To, ni yanzu abin da zan ce, Murja. Shi dai dan adam ko da yaushe ajizi ne. Amma dai Murja, a shawarar da zan baki a matsayina na 'ya mace, dan Allah dan Annabi Murja, muna ƙaunar ki, muna son ki, amma ki gyara rayuwarki, akwai damuwa.
Murja Ibrahim Kunya ta fi Adamu Zango, ta fi Ali Nuhu, ta fi kai duk wani da kuke gani a Kano. Murja Ibrahim Kunya wallahi ta fi sa ɗaukaka. Ina wani ɗaukakar 'yan Kano, ɗaukakar tsiya, ku zo ku ga ɗaukaka arziki. Ane muku hau, wallahi tallahi a kaf industry Murjanatu Ibrahim Kunya ba uban da ba za ta zauga ta zaga ta zauna lafiya ba, uban da ba za ta ci ubansa ba. Idan kuma akwai wani a industry wanda isan yana da kuɗi, Murja za ta zagi ubansa, za ta zagi uwarsa. In ya isa ikama ta da kuɗi, shi ne ka kama ta da baki. Kuɗi ko baka isa kama ta ba. To wannan ita ce ɗaukaka, ba ɗaukakar da ana ganin ka a kwalba ba, ana ganin za ka iya taimakawa wasu naka ba. Nakan ma na gida ba taimaka musu kake ba, ballantane na waje. Naka na gida ma fa ba fa taimaka musu suke ba yan industry fa, ballantane na waje. Ba su da wani adalci, ba su da wata rana a rayuwa.